Ai talakawan jihar Zamfara da sun ka zaɓe shi da sun tsine mishi albarka, da kuma ba su sake bi ne in ya jaye wannan takarar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Umar Aminu Gusau. Ni ne principal private secretary na Mahadi Muhammad Aliyu Muhammad Gusau, tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara.
A jam'iyyar ADC ta tsayar da mai gidanka Mahadi Ali Gusau a matsayin ɗan takarar gwamna a shekara ta 2027 da Allah ya kai mu a jihar Zamfara. Sai dai kwatsam mun ga labarai suna yawo a kafafen sada zumunta cewa Mahadin ya janye daga wannan takarar gwamna da yake yi. Ɗaya daga cikin waɗanda sun fafata da shi a zaɓen fidda gwani shi ne zai wannan takarar gwamna. Menene gaskiyar wannan labari?
To yanzu na fara jin shi gare ka, ba gaskiya ba ne, kawai su soki burutsu ne. In mutum ya jaye takara, takarda ya ka rubutawa ya tura ma INEC cewa ya jaye takara ta yi, kuma a sake ta social media. Kaga wannan takardar na yawo na ya jaye takarar shi.
Ba mu ga takarda ba, sai dai labari muka ga an haɗa hoto ne da shi wanda ake da'awar ya jaye mawa na cewa ya jaye mai ba zai yi takara ba, sai dai shi wancan zai yi.
A kawai suna fata haka ne, amma soki burutsu ne. So mi a dalilin da yasa zai jaye mai don ya yi cancanta ko koya? An zo duk wanda ya zo ya shiga primary election ya yi winning kuma shine zai jaye. Ai talakawan jihar Zamfara da sun ka zaɓe shi da sun tsine mishi albarka, da kuma ba su sake bi ne in ya jaye wannan takarar.
Ba ka ganin ƙila waɗanda ke yaɗa waɗannan bayanan ƙila ko wasu labarai da sun ka samu a ƙarƙashin ƙasa shi yasa sun ka hito suna bayyana haka?
To, ina ɗaya daga cikin manyan yaran Mahadi Aliyu Muhammad Gusau. Gaskiya da akwai wani labari da na jayewa da na sani. Wancan lokacin da muka jaye takararmu muka ban Dauda, wa ya ba da sanarwar? Ba ni ba ne? Ni na ba da sanarwar. So kuma wanga lokacin in ma haka ne, ko ni in ba da sanarwar ko kuma shi ya rubuta takarda ya jaye. Amma wannan lokacin no going back, ba mu jaye ma kowa takara.
A takamamme zuwa yanzu ba ka ganin ƙila ja baya ko kuma ƙila rashin fitowa a yi da ku ku nuna kuna buƙatar ƙila takarar gwamna shi yasa an ka fara samun jita-jita tana yawo da sunan cewa kun jaye wannan takara?
Liberal TV, ka saurari saƙon mai girma ɗan takarar gwamna ga shiyar ADC na saƙon goro barka da sallah. Yana ma mutanen jihar Zamfara barka da sallah, kuma yana cewa shine ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin ADC. So wanda ya yi wannan kuma shine zai dawo ya ce ya jaye takara? Kawai wasu ne ke rubuta suna haɗa hoto ne da shi.
A zuwa yanzu me ya jawo hankalinku na ko in ce jawo hankalin shi mai gidanka na ya fito ya nemi takarar gwamna a jihar Zamfara, duk da cewa shi da kai ne jaye ya ban ma shi Gwamna Dauda Lawal a lokacin da suna jam'iyyar PDP duk a tare?
Akwai abubuwa da yawa za mu fitar da manufanmu in mun fara kamfen, amma yanzu ba lokacin da za mu fitar ba ne. Za mu haɗa abubuwan da ya sa muka fito takara da lapses da matsalolin da muka ga shi gwamna Dauda na da su da abubuwan da ya kamata ya yi bai yi ba, duk za mu haɗi ma mutanen jihar Zamfara. Amma yanzu sai lokacin kamfen ɗinmu ya yi za mu haɗi haka.
A zuwa yanzu wani ƙwarin gwiwa a gare ku na ganin na cewa idan lokacin kakar zaɓe ta zo shekara mai kama shekara ta 2027 talakawan jihar Zamfara za su zaɓi shi Mahadi Ali Gusau?
Ai shi Mahadi Aliyu Gusau matashi ne kuma matasa ke zaɓe. Mahadi Aliyu Gusau na tare da matasa kuma yana son matasa, kuma matasa na so ne, kuma shi ɗan uwansu ne matashi. Kuma Mahadi Aliyu Gusau yana taimakawa mata kuma mata na so ne, kuma shi ɗan uwansu ne don mace ta haife shi. So wanga ƙwarin gwiwar na Mahadi matashi ne da kuma abubuwan da ya yi ma matasa. Misali, Kai matasa makaranta da ya yi. Misali, an so duk wanda aka biya bashi a gidan yari wanda ya dedicated albashi ne. Misali, ga abubuwa nan da yawa dai da ya kawo.
Daga ƙarshe, menene kiranka da fatanka ga shi wannan mai gida naka?
Kira na da ƙarshe ga mutanen jihar Zamfara, su kwantar da hankalinsu, Mahadi zai yi takara kuma Allah ya yarda zai hito with full force kuma ya ƙalubalanci gwamnati. Insha Allah kuma mu samu gwamnati. Sannan ƙarin kira na gare su, mu ci gaba da addu'a Allah shi kawo mana zaman lafiya da arziki mai ɗorewa. Shine fatan da muke ma jihar Zamfara.